Wannan magani, duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabta da matsala ta typhoid, komai tsananinsa, duk yanda yake rikirkita ka, ko matsala ta zazzaɓin cizon sauro, wannan fa'ida mutum ya yi ƙoƙari ya haɗa ta ya amfani da ita. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ga waɗanda suke tambaya akan maganin typhoid ko maganin malaria, to ga wata fa'ida mujarrabun ga duk wanda yake fama da waɗannan cutuka guda biyu, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da ita, zai samu lafiya, zai samu waraka a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo ganyen ɗaɗɗoya, raihan kenan. Sannan za a samo lemon tsami, sannan za a samo tazargade, za a samo ganyen tazargade. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za ka samu. Da farko shi ganyen ɗaɗɗoya ɗin idan aka samo kaɗan, za a samu kamar na 50, in aka sai kamar na 50, ko in ka sai na 100 ka raba biyu, ko kuma in ka samo na 50 za ka wanke shi. Sannan za a samo lemon tsami guda uku madaidaita. Sannan za a samo tazargade, za a ɗebi kamar cokali 2. Za a haɗa waɗannan abubuwa a zuba a tukunya. Lemon tsamin za a ɓare, za a yanke shi, za a matse ruwan, sannan a haɗa, za a sa ruwa lita 3 na ruwa, za a tafasa. Za ka iya sa sukari kamar cokali 1 a ciki yanda zai ba da taste sosai. Bayan an dafa shi sosai, za a dafa, sai a sauke, sannan a tace, a zuba a roba ko a filas a ajiye shi. Sai a riƙa tsiyayan ƙaramin kofi da safe bayan an karya a sha kofi ɗaya, sannan da yamma a sha kofi ɗaya. Safe da yamma ake sha, ba safe da dare ba. Ka sha da safe bayan ka karya, da yamma an ci abinci a sha. Insha Allah wannan mutum ko a kwance yake, in ana ba shi wannan tsawon sati 2 ake amfani da shi, zai samu lafiya, zai samu waraka. Sannan idan typhoid ɗin naka ya yi tsanani sosai, mutum ya yi sati 3 yana amfani da shi. Amma in Allah ya yarda, duk yanda kake fama da shi, kai amfani da wannan, za ka samu lafiya kuma za ka samu waraka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.